An fara kai ni makarantar tsangaya wajen 1977, ina ƙarami. Malamin da aka fara kai ni wurinsa da na bar gida sunansa Malam Ishaka, yana nan a wata anguwa lokacin hanyar Gabuka, in ka fita daga Fantami waje gabanin kai kwanan Gabuka. Wannan dattijo din, tun muna ƙanana aka zo addu'a an tashi a karatu, ban san komai ba a lokacin, muna ƙanana kawai karatu muke. Wallahi yana addu'a sai ce, "Ya Allah, Allah ka amintar da mu, Allah ka kosar da mu da halal, Allah ka amintar da mu daga tsoro, ka kosar da mu daga halal." Na fara jin addu'an nan a bakinsa 1977, muna zuwa karatun allo. Shine wanda ya fara ɗora mun rubutu a allo, na rubuta na yi. Sai da ka karanta Ƙur'ani sai ka gane addu'ar da yake yi, ashe ba bala'in da ya kai tsoro da yunwa. Amma bai taba jan ayar ba, sai ya ce, "Ya Allah ka kosar da mu da halal, ka amintar da mu daga tsoro." So wannan fa duka abubuwa ne na magabatanmu wanda tarin ilimin su bai kai na yanzu ba. Yanzu ga mu ilimin yayi yawa, rediyo ilimi, talabijin ilimi, intanet ilimi, ko ilimi. Sai aka daina aiki da ilimin, sai musu, sai musu, babu aiki, aiki yayi karanci, sai musu. Kowa ma malami ne, da wanda ya karatu da wanda bai ba, kowa zai shiga musun addini ya yi fatawa. Allah ta'ala ya gyara mana halayenmu. Allah ta'ala ya gyara mana halayenmu. Don haka da Allah mu kiyaye da tarbiyyar 'ya'yanmu, karantar da su ci da dama, sha da hannun dama, karantar da su yin bismillah idan za a ci, a wanke hannu idan za a ci, a hana su shan abu a tsaye ko cin abu a tsaye, a koya musu zama a ci abinci. Duk waɗannan al'amura muna ganin su ƙanana ne, amma muhimmai ne. Kuma babu mutumin da ya kai shekara 40 ko 50 da ya tashi gaban dattawa ko 60 ko 70 wai ya ce wai a gidansu ana barinsa ya ci abinci da hannun hagu, babu shi. Sai an za ce, "To ku yi bismillah." Haka ake koya muku. Kuma albarkacin abinci a taro a ci duka haka muke, sai ku taru a gida ku ci abinci a faranti ɗaya. Ko ruwa aka yi na sama, in mahaifan ba su fita waje sun yi abinci irin abin da ake ciyayya na abinci ba, sai an kira 'ya'ya an ci abinci da su, saboda mai albarkan abincin na cikin cin abincin tare. Haka muka tashi, ƙofar gidanku sai a zo a taru, wane ya fito da abinci, wane ya fito da, sai a zo a taru. Ba a ma gane miyar wake da nama, waye bai da nama, ba a gane waye a gidansa aka yi, waye ba a yi abincin ba, kowa zai zo ya ci ya koshi. Amma yanzu kuma sharri, dukkaninmu kowa sai shiga gida ya kulle, sai ya ci abincinsa, ba damuwarsa da makwabcinsa. Allah ta'ala ka kare mu daga wannan capitalist rayuwa din. Allah ka kare mu daga wannan capitalist rayuwa din. Allah ka ba mu ikon tausayin junanmu. Allah ka ba mu ikon tausaya wa junanmu. Allah ka ba mu ikon tausaya wa junanmu. Allah ka kara mana tsoronka a zukatanmu.